Yauwa, ana cewa ga mai rabo ya samu, ga mara rabo yana keɓar daji. Wannan true life story ne, wato abin da ya faru kuma a nan cikin jiha ta ta Katsina. An yi wani shahararren attajirin mai kuɗi da Allah ya marufin asiri ta kowane ɓangare. Sai dai Allah ya jarabe shi da wata rashin lafiya wadda an yi shige da fice gargajiya, malamai da asibitoci gida Najeriya, Allah bai sa an dace ba. A haka sai aka ba shi shawara da arzikinka ya kamata a ce ka tsallaka ƙasashen waje inda suka shahara da kiwon lafiya, wato ilimi da kayan aiki. A haka ya ziyarci ƙasashe sun kai guda shida, amma dai ba a samu nasara ba. Wata rana ya dawo da safe, yana tafiya ko kuma yana exercise saboda samun sauƙin jikin shi. Sai ya biya ta wani wuri, wato kwata ko a ce abatuwa. Ya tarar da inda wani mai nama yake sare nama, kashi na ɓullewa, wata tsohuwa tana tsinta tana zuba cikin buhu. A'a, sai lura da waccan mata fa kamar ba mahaukaciya bace ba, sai matsa kusa da ita. "Baba, ina kwana?" "A lafiya lau ɗan nan, kaza kaza kaza," aka dai gaisa. "Baba, me kike da wannan abin da kike tsinta? Na ga kashi ne ba ma ko nama ba." Ta ce, "I ɗan nan, marayu ke gari na, akalla sun kai shekara guda ba su ci nama ba. Shi yasa na zo nake tsintar musu wannan in je in ɓararraka musu ko roman su sha." Tausayi ya kama shi, ya shiga alhini. Sai ya kirawo ta, ya zo da ita wajen mai naman nan. Sai ki ta, "Malam, nawa kuke sai da kilo?" Ya ce kaza. Ya ce, "To zan baka kuɗin kilo na shekara guda. Duk rana wannan matar ta zo ta ansa, ta je ta dafa ta ci ita da marayunta. Idan kuma ya ƙaru ko kuɗi sun ƙaru, ga lamba wayata ka kira ni, insha Allahu zan ƙara maka." Ya dawo gida jiki ba ƙarfi saboda wannan tausayi. Ya dawo ya yi wanka, sai ya ji jikin shi ya canza. Ya nemi cuta sama ko ƙasa. Ya je asibiti aka yi gwajin duniyan nan, aka ce ai wannan cuta babu ita, ta warke. A cikin kuɗi ‘yan ƙalilan da ya tallafa ma wannan mata ita da marayunta na su ci nama. To kuɗin da zai kashe ya biya jirgi, ya yi waɗansu abubuwa, ya waɗansu abubuwa, dukkansu ‘yan kuɗin ƙalilan ya bayar. Ashe kyauta, taimakon gajiyayye ko mara galihu yana kauda ko kuma yana kare mutum daga bala'i ko masifa ko fitina ko tashin hankali. Ashe mai rabo shi ya san wannan. Me ka fahimta a cikin wannan ɗan gajeren labari? Za mu so mu ji a comment section.